Da wannan nake ƙalubale ga dukkanin wani ɗan ƙalaƙato, duk wanda yake jin cewa yana da wani hadisi wanda wannan hadisin ya ƙaryata wata aya a ganinsa, to muna jiransa a Isha FM ranar Asabar ƙarfe 9 na dare ya zo da hadisin. Da haka babu wani hadisi da ya ƙaryata aya in dai hadisin na gaske ne, sai dai in kai ne kai construction ka haɗa larabcinka, domin garin kama kaman sai mutum ya je ya haɗa larabcinsa sai ya ce wai hadisi ne nan ma. To ka sani in maka kirari ko in maka karin magana irin ta 'yan daudu, mun san ƙugin ciki, mun san na gwaiwa, mun san hadisan gaskiya, mun san kuma construction na larabci. Kar ka haɗa larabci ka ce wai hadisi ne, za mu tona asirinka, Allah Maɗaukakin sarki zai fallashe ka, za a gane ka. Amma duk hadisin da yake tabbatacce ingatacce na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to fassara ce ta ayar Qur'ani ko sharhi. Idan aka ce fassara, abin da ayar bata fashe ba shi hadisin ya zo ya fashe ya fito da shi fili, ko abin da ayar ta taƙaice bayani shi kuma hadisin ya zo ya yi sharhi ya faɗaɗa bayani dan a fahimta. Domin a wannan satin ma na ga wata bankaura da shi wancan malam Wailun Titi biri yayi, wai rajamu wai daga birrai aka samo shi. Rajamu shine idan mutum yayi zina bayan yayi aure ko ya taɓa aure, namiji ko mace, a jefe su. Wai ya ce Ƙur'ani ca yayi duk mazinaci kawai a yi masa bulala, ko namiji ko mace, ko mai aure ko wanda bai taɓa aure ba. Wannan ƙarya ne, ƙarya ne. Ƙur'ani da ya ce a yi wa mazinaci bulala ko mazinaciya, nan marasa aure yake nufi. Azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda wala ta'khudhukum bihima ra'afatun fi dinillahi in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir wal yashhad azabahuma ta'ifatun minal mu'minin, a cikin suratul Nuri. Wannan magana ake akan masu aure, amma marasa aure kai gwagware, wanda bai taba aure ba yayi zina, ko bata taba aure ba ta yi zina, to su ake magana ana. Amma wanda suka taba aure, to ka dawo suratul Nisa'i, a nan aka yi maganar su. Ubangiji madaukakin sarki ce wallati yati wallazani yatiyani alfahishata min nisaikum fastash wallati yatina alfahishata min nisaikum fastashidu alaihinna arba'atan minkum fa in shahidu fa amsikuhunna fil buyuti hatta yatawaffahunna al-maut aw yaj'ala Allahu lahunna sabila wallazani yatiyaniha minkum fa'adhuhuma fa in taba wa aslaha fa'aridu anhuma inna Allaha kana tawwabar rahima. Anan ana maganar ma'aurata, a can kuma an yi maganar gwagware. Idan ka ce duka ake nufi, da gwauro da wanda ya taba aure da wanda bai taba aure ba, in dai sun yi zina duk hukuncin ɗaya ne a suratul Nuri cikin azzaniyatu wazzani. To nan kuma cikin suratul Nisa'i wallati yatina alfahishatu, ita kuma da suwa take? Da suwa take? Tunda an riga an yi magana a can, in duka ake nufi babu buƙatar kuma a maimaita a ne a nan. Amma a can gwagware ake nufi, a nan masu aure. A can Allah ya ce azzaniyatu wazzani, mazinaciya mace gwauruwa da mazinaci namiji gwauro, fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, kowanne daga cikin su ku masa bulala 100 har zuwa ƙarshen aya. To a nan kuma sai ya ce wallati yatina alfahishata min nisaikum, wallati waɗannan waɗanda mata yatina alfahishata suke zai kewa alfasha. Alfasha a nan ana nufin zina, domin a suratul Isra Allah ya kira alfasha da me? Zina. Wala taqrabu zina innahu kana fahisha. To daka wallati ya'tina alfahishata, waɗannan waɗanda suke zai kewa zina, min nisa'ikum, daga matanku. Ana nufin me kenan? Masu aure. Idan na ce matakka, me nake nufi? Ta aure. Aka ga gidaje ya ɗauki ayar gwauro ya ɗora wa mai aure, ya ɗauki ta mai aure ya ɗora wa gwauro. Wallati ya'tina alfahishata min nisa'ikum, waɗannan waɗanda suke zai kewa zina daga cikin matanku, ana nufin masu aure. Sai Allah ya ce fastashidu alaihinna arba'atan minkum, ku samu shaida ta mutum huɗu a kansu. Ma'ana kafin a yi musu hukunci sai an tabbatar da me? Shaidar mutum huɗu. Fa in shahidu, idan shaidun nan suka yi shaida kan cewa tabbas sun tabbatar matar wane tana zina, fa amsikuhunna fil buyuti, to ku tsare ta a gida ku yi mata daurin talala. Ita ba magana bulala za a yi mata ba, domin in bulala za a yi mata to ba maganar nan kuma a yi mata daurin talala a tsare ta a gida. Wanda za a yi wa bulala ba mata aure bace ba, amma mata aure ita in ta yi zina an kama ta da shaidu guda huɗu, daurin talala ake mata, a tsare ta a gida, a hana ta fita, a daina barin ta yawo. Wannan shine matakin farko. Shine Allah ya ce Fastashidu alaihinna arba'atan minkum fa in shahidu fa amsikuhunna fil buyuti hatta yatawaffahunna al-maut. Haka za ku ci gaba da tsare ta har mutuwa ta cin mata. Sai Allah ya ce aw yaj'al Allahu lahunna sabila, ko Allah ya kawo wani hukuncin kuma na daban. To a nan ne malamai suka ce wannan ya nuna daurin talalan nan daman tamfurare ne. Allah ya ce a yi shi ne kan ya kawo wata. To akwai watan. Mecece watan? Shine rajamu. Shine rajamu wanda annabi yayi, sahabbai sun yi, tabi'ai sun yi, tabi'u tabi'ina sun yi, malaman musulunci duk sun yi ijma'i akan ayi. Kuma ayoyin rajamu suna nan a cikin Qur'ani kafin a shafe karanta su a bar hukuncin su. Suna nan da a cikin suratul ahzabi suke, amma sai Allah ya so ya rage wa suratul ahzabi yawa. Da yawan suratul ahzabi ta kai suratul baqara ta kai aya 285, amma aka rinka rage ta ana zaizaye ta sai da aka maida ita aya 50 da wani abu. To cikin abin da aka rage na ayoyin suratul ahzabi akwai ash-shaykhu wash-shaykhatu idza zanaya farjumuhu malbattata jaza'an bima kasaba nakalan min Allah. Da bazawari namiji da bazawara mace, ma'ana wanda suka taba aure, in suka yi zina farjumuhu malbattata, a jefe su gaba ɗaya har sai sun mutu. Jaza'an bima kasaba, sakamakon abin da suka aikata kenan, nakalan min Allah, ban kashi daga Allah. Wallahu azizun hakim, Allah mabuwayi ne kuma mai hikima ne. Da haka sahabbai suka ce wannan ayar akwai ta a Qur'ani, mun karanta ta, mun haddace ta, amma daga baya Allah ya rage ta, ya cire ta, ya shafe karatunta, ya bar hukuncinta bisa ka'idar ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha. To amma dan a cikin sahihi Muslim hadisin Amru dan Maimun ya ga wasu bururruka suna jefe wani dan uwansu biri saboda yayi zina, wannan baya nuna daga nan aka samo hukuncin rajamu. A'a, wannan yana nuna maka hukuncin ba daga kan musulmi a yau aka fara ba. Daman har a shari'o'in da suka gabata akwai. A zamanin Annabi Musa an saukar da attaura, akwai hukuncin rajamu a cikin attaura. Yahudawa sun sani. To amma yau sai ka zo saboda tsabar kin Allah, in ka karanto wannan hadisin tare da dukkanin hadisan da suke magana akan rajamu, sai ka ce wai asalin rajamu wai daga birrai aka samu. To in haka ne sai ka ce asalin barbara ma namiji ya sadu da mace daga birrai aka samu. Shikenan duk abin da biri yake yi mutane suna yi sai a ce daga biri aka koyo? Cin abinci ma kenan daga biri aka koyo, tunda biri ma yana cin abinci. In kuma ka ce su dabbobi ne ai ba a yi musu hukunci, ƙarya kake, ka jahilci Qur'ani. Annabi Sulaimana ya ce zai wa tsuntsu huda huda hukunci. Yace mali la aral huda huda am kana min al ghaibin la u'azzibannahu azaban shadidan aw la azbahannahu aw la ya'tiyanni bi sultanin mubin. Dabbobi ane musu hukunci. Kai ne jahili baka sani ba saboda baka je wajen malamai kayi karatu ba. A shari'ar annabawa ana hukunta dabbobi. Annabi Sulaimana da tsuntsun huda huda ya saba masa sai da ya rantsuwa ya ce la u'azzibannahu azaban shadidan, sai dai masa azaba mai tsanani, aw la azbahannahu, ko ma in yanka shi, aw la ya'tiyanni bi sultanin mubin, ko kuma ya kawo min hujja. To kaga kenan a yau in an ga biri yayi ba daidai ba an jefe shi, ba sabon abu ba ne, akwai shi a Qur'anin da kake tutiya ka yadda da shi. Jahili ne kai baka san Qur'anin ba. Annabi Sulaimana a ayoyin suratu Sad ya yanyanke kafafun dawakuna saboda dawakunan sun masa me? Sun masa laifi, sun shagaltar da shi ga biran sallah. Ubangiji subhanahu wata'ala ya gaya mana faqafiqa mashan bisuqi wal anaq, ya yanyanke kafafuwan dokuna kuma ya faɗi hujjarsa, faqala inni ahbabtu hubbal khairi an dhikri rabbi hatta tawarad bil hijab rudduha alayya faqafiqa mashan bisuqi wal anaq. Da haka annabawa sukan horar da dabbobi, sukan ladabtar da su in sun yi ba daidai ba. Shi yasa mu ma a shari'ar mu a hadisai manzo Allah ya gaya mana akwai dabbobin da ake horar da su. A hadisin Aisha, Bukhari da Muslim, manzo Allah ya ce khamsun minad dawabi kulluhunna fawasiq yuqtalna fil hilli wal haram. Dabbobi guda biyar fasikai ne, ana kashe su ko a wajen harami ko a cikin harami. Daga cikin su akwai maciji. Yanzu kai in ka ga maciji sai an ce ka kashe shi? Bahaushe hakarin magana yake shi, kuɗi da maciji maganin su kashewa. Da haka in kai ba gidaje ne baka sani ba. Yanzu cin naka sai an ce ka kashe cin naka, kar ka kashe shi. Sauro da kake kashewa, aya ce ta ce ka kashe sauro, kar ka kashe shi, ba shi. Kare mahaukaci mai cizo sai an ce ku kashe shi, kar ku kashe shi, ku bar shi. To waɗannan ayoyin da waɗannan hadisan su suke sharhin juna ake fahimtar Qur'ani.
Amma mutum sai ya zo yana ta tutiyar shi Qur'ani, shi Qur'ani, alhalin jahili ne, ba gidaje ne, ba ƙauye ne a Qur'ani. Wallahi muna ƙalubalanta ba babba ba yaro, la titiƙuri, wala tsoho ɗan dagaji, wala maloho, wala kiriku. Wallahi mun shirya muku mu haɗu a Isha FM ranar Asabar ƙarfe 9. Duk wata aya da kuke ganin kuna giggiwa a kanta, ku kawo ta. Duk wani hadisi da kuke ganin kuna da ja a kansa, kuna giggiwa a kansa, ku kawo shi. Malaman sunna suna ta kawo muku da kai, suna ta kawo muku da kai, sai kuka ɗauka cewa wasu shegu ne ku. Ba taurin kai, ba tauri sai taurin kai. Larabcin arziki, larabcin siyo tuwo irin wanda duk wani alhaji yake iyawa in ya je Saudi Arabia, babu na arziki. Amma ka ce wai zaka fasara Qur'ani, kuma kana jin wai kai kafi ƙarfin ka bi wani malami a fasarar Qur'ani. La sahabi wala annabi wala wani magabaci, baka cire kowa hula ba. Titiɓiri masomin gaddi. To bismillah, mu je zuwa mahaukaci ya hau kura. In ka cika ɗa ne kai ta fuskar hujja, bismillah, shege ka fasa.